الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna muna yin wannan sallah, sallar Juma'a, fatar Allah ya karɓa muna. Abu na biyu, muna kuma ƙara godiya ga Imam da ya gabatar muna wannan huɗuba, Allah ya saka mashi da alkhairi. Akwai sanarwa kafin abin ga somari na huɗuba. Idi, kamar da kuka sani, insha Allahu za a yi idi na ran Talata aka ce ko? To nan insha Allah za a fara sallah ƙarfe 8:30. Ƙarfe 8:30 insha Allahu za a fara sallah a nan wannan masallaci. Fatar Allah ya ja kwanan mu cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu ikon yin wannan sallah da kuma sauke da kuma yin ibada ta layya a cikin wannan kwanaki, ya Ubangiji. Kamar da kuka ji Imam ya gabatar da huɗuba shine game da layya dai. Mun ji ashe layya ba wannan al'umma kawai aka wajabta ma ko aka azama wannan ba, tun daga Annabi Ibrahim. Imam ya kawo muna ƙissa da tarihi na ainihin wannan layyat. Annabi Ibrahim ya yi mafarki, da yake mafarkin annabawa gaskiya ne. Wa qala Ibrahimu libnihi ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuk fanzur madha tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil-jabin an nadainahu ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. Allahu akbar. Allah madaukakin sarki bayan Annabi Ibrahim ya yi mafarki, ce sai ya kira ɗan shi Annabi Ismail cewa kai ɗana fa na yi mafarkin cewa ina yanka ka, kuma ka san mafarkin annabawa gaskiya ne. Annabi Ismail ya ce ya baba, abinda Allah ya umarce ka, abinda aka umarce ka da shi ka yi, wallahi ni zan yi haƙuri. Bayan sun zo wajen zartar da umarnin Allah har ya gitta shi aka ce, sai Allah ya kira Annabi Ibrahim ya ce ya Ibrahim, lalle ka gazgata mafarki, wannan jaraba da Allah ya maka ka ɗoka. Don haka Allah ya ce wa fadainahu bi zibhin azim, sai muka fanshe shi, muka fanshe Annabi Ismail da wani rago, wani abin yankawa mai girma. Malamai suka ce daga aljanna. Don haka wannan sunna ce tun daga kaka na annabawa shine Annabi Ibrahim, ita ce ta biyo har wannan da umarnin Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka sunna ta layya sunna ce kamar irin ta azumi, kamar da Allah ya ce muna ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Don haka kamar da al'ummomin da suka gabace mu sun yi azumi, ita ma layya tana cikin sunnoni shari'a ta annabawan da suka gabata. Don haka kuma Imam ya kawo muna magana ta cewa ra'ayin malamai akan cewa shin layya sunna ce kawai ko kuma wajibi ce. Kawo ra'ayi wanda ya fi daidai, ce muna malamai sun tafi akan cewa ma wajibi ne. Ma'ana in kana da ikon yin layya baka yi layya ba, Allah zai kama ka. Kamar da ka san kana da ikon ka ba da zakka, kana da kuɗin ba da zakka baka ba da zakka ba, Allah zai kama ka. Haka layya, kana da iko, kana da kuɗin da zaka yi layya baka yi ba, sai Allah ya tambaye ka, saboda wajibi ce ga mai iko. Don haka layya bata tsaya ba kawai mutum wani ya ce shi bai layya sai ya yi aure, ko bai layya tunda bai da mata garin da yake, ba dalili ba ne. Layya ba a yi ta kawai don kai ka ci nama ba. Mutane nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin hadiya ɗin shi wajen raƙumi nawa ya yanka? Kun gani? To don haka jama'a, layya wajibi ce, babu sharaɗin aure gare ta ga mai iko. Matuƙar kana da iko, lalle wajibi ne ka yi layya. Wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunna ce ta annabawa kafin shi. Fatar Allah ya ba mu ikon yin wannan layya. Har wa yau layya idan ka yi ba tafiya za ka yi ba, ka yi layya a tafi a kwashe nama a sa cikin deep freezer, ba haka ne sunnan layya ba. Abin da ya tabbata sunna shine cewa idan aka yi layya ana raba naman layyin na gida uku. Kashi na ɗaya a yi sadaka da shi fi sabilillahi. Kashi na biyu, ‘yan uwa da abokan arziki da suke zuwa gidanka shine ake ce ma kyauta. Na ɗaya me za ka yi? Sadaka. Na biyu, Kyauta. Na uku fa, wannan kana iya ajewa ma kai da iyalinka kuna ci a hankali. Amma yanzu saboda ruwa irin ta mutane, duk shekara babu naman da ba su ci ba. Sun ci suya, sun ci balangu, sun ci kaji, amma kuma duk da haka hakkin mutane an yi layya, saboda tsabagen ruwa sai a gyara nama a tahi a kai cikin deep freezer a aje, ana kama ɗobo shi wai ana naman miya don ɗaya mutane suna mayu. Don haka ba shi ba, a raba nama gida uku, a yi sadaka, a yi kyauta, sannan saura ka aje ma iyalinka ku ci. Wannan shine ya tabbata. Don haka har wa yau idan aka yi layya, wanda ba su yi layya ba su yi haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da rago biyu, ya ce, "Ya Allah, wannan da ni da iyalina, wannan kuma da ni yanka, na yanka ma duk wata al'umma ta wanda bai samu yin layya ba." Allahu akbar. Fatar Allah ya ba mu iko, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya saka ma Imam da alkhairi da wannan huɗuba da ya gabatar. Kada mu manta, ƙarfe 8:30 insha Allah za a tada sallah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Na'am. Okay, sorry. Just briefly, first on our time for the khutbah, for the commencing of prayer. You know, we have to start prayer before khutbah in Eid. So we are going to commence prayer 8:30 inshallah. 8:30 we are going to commence khutbah inshallah. Then the summary of what I said in Hausa is just summary of what Imam says concerning the origin of this sacrifice. We said the origin of this sacrifice didn't start from the time of Prophet sallallahu alaihi wasallam. Rather, it started since the beginning, since the time of Prophet Abraham alayhi salam, when he saw in his dream that he is slaughtering his son, his Ismail. So these are just briefly of what we said. We ask Almighty Allah subhanahu wa ta'ala to prolong our life to witness this very special occasion of Eid. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.